Maza, kun san mafi yawancin abunda ke kawo rashin zaman lafiyar zamantakewar aure? Ko shin ka san menene zai sa kai da matarka kullum kuna cikin faɗa, ya sa ta riƙa raina ka koyaushe, kullum da koyaushe? Maza da yawa basa damuwa da wannan lamarin, sannan ya kasance lamari ne mai girma wanda ya kamata a ce dukkan mu baki ɗaya mun san da shi. Wannan abu ne wanda ya kasance cikin maza. Matsalar ku maza shine ya kamata a ce kuna magance shi always. Menene shi? Rashin samun kuzari, biya wa mace buƙatar ta shine mafi girman alaƙar zamantakewar auratayya a zamanin mu na yanzu. Idan har baka da lafiya isasshiya, ba zaka iya biya wa matarka buƙata ba, kai kullum sai dai ka kwanta kayi barci. To malam, ya kamata a ce ka nemi magani, ka san me yake tafiya tsakanin ku da ita. Ya kamata a ce ka nemi dacewar maganin da zaka warkar da kanka domin samun zaman lafiyar ka tsakanin ka da iyalin ka. Maza da yawa sukan tsaya tsayin daka su nemi me ya dace su nema wanda zai warkar da su ko kuma wanda zai ba su inganci wajen samun ƙarfi wajen jima'i. Maza da yawa, lafiyan ku kuzarin ku shine ku kasance kuna da wannan lafiya mai inganci wanda shine ake kira da namiji. Ya kamata a ce ku san me yake tafiya a cikin jinin jikin ku baki ɗaya. To a yau na taho muku da wani haɗi mai inganci wanda zaka yi shi domin samun zaman lafiyar ka da fitar da kai kunya dangane da zamantakewar ka ta aure tsakanin ka da matarka. To ɗan uwa, abinda zaka samu a nan shine zaka samu ƴaƴan zogale. Lokacin da zogale take ƴaƴa, when ƴaƴan suna ciki amma ba su gama ƙwari ba, ƴaƴan suna ciki, sannan bayan yana nan a koren sa, za a cire shi. Idan aka cire shi, za a nemo kimba, sannan a nemo citta, a nemo kanamfari, sannan kuma a nemo masoro. Ɗan uwa, waƴannan abubuwa da na ƙirga shine abu na farko. Zaka ɗauki shi wannan zogale ɗin, wato moringa kenan, da ƴaƴanta da ita ɗin duka za a haɗa a daka ta sosai da sosai. Idan aka haɗa ta sosai da sosai, za a ɗauko shi citta, sannan kanamfari, sannan kuma kimba, masoro, duk za a haɗa. Idan aka haɗe su guri ɗaya da ita wannan zogalen, za a sa su a wuta a tafasa su. Idan aka tafasa su suka tafasu sosai, ɗan uwa, zaka zo ka sauke, a nemo kofi ɗaya kafin ka ci abinci a zuba maka a ciki. Ka nemo madara ka sa a ciki kaɗan, sannan sai ka ɗauko zuma cokali 2 ka zuba. Idan har rashin lafiyar naka yayi tsanani, ɗan uwa, zaka iya ka cire wannan madarar ka sa mata zuma kacal. Amma ga namijin da yake son ya ƙara lafiya ne, yana da lafiya yana son ya ƙara ta, to shine zai iya amfani wato da wannan madarar, sannan kuma ya sa mata zuma. To insha Allahu rabbi, ɗan uwa, idan ka jure shan wannan abun, yana da matuƙar ƙara wa namiji kuzari, ya ƙara masa ƙarfi wajen saduwa da iyali. Har ila yau, mace zata iya ta sha wannan haɗin domin samun ni'ima da gamsar da mai gida. Amma ke an fi buƙata ki sha ne da madara zallan ta, ki sha shi da madara zallan ta. Sannan kuma akan iya maida wa'innan abubuwan gari, a saka shi a cikin zuma ana latsa kowane safe sannan da kowane yamma. Zaka nemi wato shi wannan kanamfari, shi kimba ɗin, ita zogalen gabaki ɗaya, da citta da masoro, duka za a abun nan nasu, a maida su gari, a dake su a maida su gari su bushe. Idan an tabbatar da cewa sun bushe sun koma gari, sannan sai a zo a ɗebo, a samu wani roba a zuba a ciki, sannan a ɗauko zuma a zuba zuma a ciki, sannan ana latsa kowane safe sannan kowane yamma.
Zaki iya ki yi ki ajiye, ke da oga kuna sha, kai ma zaka iya ka ajiye, kai da matarka kuna sha lafiya lau. So kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka.